Amincin Allah ya tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da warhaka kuma barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncin TV wacce take a YouTube channel, tasha wacce ta shahara wajen kawo muku karatuttuka na malamai daban-daban don ilmantarwa da faɗakantarwa ga al'ummar musulmi. A yau insha Allahu wannan tasha za ta kawo mana ci gaban karatun Dausayin Faida. Insha Allah idan mutane ba su manta ba, wannan karatu halƙa ne na biyu za a yi, wanda a wancan satin da ya wuce an yi halƙa ta ɗaya, inda a wannan shi wannan karatu an yi shi ne Saidi Sheikh Muhammad Nasir Sheikh Ado Musa ya fito da wannan karatu ne sakamakon wasu ƙarairayi da ake danganta ɗariƙar Tijjaniya, inda za ka ga wasu mutane sun fito suna wasu ƙarairayi, wasu su ce su ‘yan ɗariƙa ne amma ƙarya suke, suna yin wasu abubuwa wanda abin nan kai kana ganin sa zahiri kafirci ne, kuma suke danganta shi ga Tijjaniya, wanda ba daidai ba ne ba. Ake fitowa a warware wa mutane, wanda a halka ta ɗaya ma an fara sa irin wa'annan mutanen an ga bidiyon su, wanda kuma za ka samu wasu ma wasu 'yan shi'a ne amma suke danganta kansu suke cewa su 'yan shi'a ne kuma suna Tijjaniya, suna zagin sahabbai, suna wasu abubuwa wanda gaba ɗaya ƙarya ne, babu ruwan Tijjaniya da shi. Shi ma a halƙa ta biyu ta ɗaya da ta wuce mun sa shi an gani insha Allah, wanda kuma za ka ga akwai wa'anda ma 'yan izala ne, 'yan izala ne, wasu sanannun malaman su ne ma za ka ga suna yin wasu ƙarya, sun fito suna cewa ai 'yan ɗariƙa abu kaza suke, abu kaza suke, kuma wallahi kowa ya san ƙarya ne. Wanda mun shi ma mun ɗan sa kaɗan daga cikin su ranar halƙa ta ɗaya, kowa ya ji abin da ya faru, wanda a yau in Allah ya yarda za mu sa cikakken wani sanannen malamin izala wanda kowa ya san shi, wanda yake wa Shehu Ibrahim ƙarya, yake cewa Shehu Ibrahim yana abubuwan da bai dace ba, ko a nan Najeriya wai Shehu Ibrahim ya zo ya yi aure-aure, duk har da ya je duk state ɗin da ya je sai da ya aure, wanda ba daidai ba ne kaza kaza, kuma ƙarya yake. In Allah ya yarda malam zai danna bidiyon wannan malamin, za a ji shi kuma za a warware shi in Allah ya yarda. Duk wani wanda yake fito yana wa ɗariƙar Tijjaniya ƙarya, ko ya danganta kansa da ɗariƙar Tijjaniya, ko ɗan izala ne ko ɗan shi'a ne, duk za a warware shi in Allah ya yarda. Malam yi mana ya yi karatu sosai. A dai ƙoƙari a saurare mu a wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV, kuma sannan a yi ƙoƙari ga wanda yake sabon zuwa ya mana subscribe, ya danna ƙararrawar sanarwa, sannan kuma da Allah a yi sharing, a yi sharing, a yaɗa wannan karatu don al'umma su amfana. Ta irin haka ne za a warware duk wani ƙarairayi da ake wa ɗariƙar Tijjaniya, inda ɗariƙar Tijjaniya ba komai ba ce sai bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In Allah ya yarda yanzu Saidi Muhammad Nasir Sheikh Ado Musa da shi da Sarki Zaki su suka yi wannan karatu. In Allah ya yarda za mu sada ku da su ku ji yacce abubuwan suke da sauran abubuwa da aka tattauna a cikin wannan karatu da yawa. A dai yi ƙoƙari a biyo mu cikin wannan tasha tamu don ci gaba da samun wannan karatu. Malamai, bismillah.
Mun fara bayani game da dalilan da ya sa muke gabatar da wannan karatu. Jiya mun zo, ko in ce wancan sati da ya gabata, mun zo da wasu wanda suke da'awar ɗariƙa ko suke da'awar faida, amma suke mata aiki na zagon ƙasa, suke tabbatar da cewa wannan shine tafiya. Saka suna cutar da musulunci, suna cutar da ɗariƙa, suna cutar da dukkanin musulmi. Ta yanda wannan ba shine karantarwar musulunci ba, balle ya zama karantarwar Shehu Tijjani ko karantarwar Shehu Ibrahim radiyallahu anhu da sauran almajiransa. To kamar yadda kullum yake karatu ne, mun ce za mu yi ƙoƙari ya zamo ya tafi muwafaka daidai da abin da ya zo a cikin littafin Kashful Ilbas an Faidatul Khatmi Abil Abbas. To amma zai zamto da yawa bincikenmu ne zai bibi littafin, amma muna son ya zamo asalin tafiyar shine littafin, ta yanda ya tabwibin abin, ta yanda ya fitar da abubuwan da ke ciki, wanda insha Allahu duk abin da muka zo cikinsa na babi ko wani abu, to za mu yi bayanin abin da ke cikinsa ba tare da mun fita ba. A yau muna ɗauke da bidiyoyi daban-daban na wasu daga cikin miyagun malamai wanda suka yi suka game da ɗariƙan Tijjaniya bizzat, da kuma wanda suka yi suka game da shi Shehu radiyallahu anhu, wato a matsayin faida gabaki ɗaya. Wanda da mu saka bidiyon Za mu warware abin da ke cikinsa kafin mu shiga cikin karatu. To amma muna ganin kamar cewa mu fara shiga cikin abin da ya shafi karatunmu kafin nan. Abin da ya sa muke zuwa da bidiyoyi da yawa, kamar yadda muka yi bayani, shine yana ishara ne wa al'umma game da wa'inda suke suna zuwa suna fakewa da faidan Shehu radiyallahu anhu, ko kuma mankirai wanda suke kirkiran ƙarya su ƙaƙaba mana su ce akan haka muke. Wanda yau ma za ku ji ɗaya daga cikin maƙaryata wanda yake ƙoƙarin ko a ina sai ya busar da hasken Ubangiji Maɗaukakin Sarki, wanda kuma insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu bibiyi abin da ya faɗa, mu bibiye shi ta hanyar ilimi da kuma ta hanyar waƙa'i domin mu tabbatar da abin da yake shine mafi daidai. Mun yi bayani a yanda aka haifi Shehu radiyallahu anhu, kamar yadda ya tabbata a cikin littattafai da suka tabbatar da mana ranar haihuwarsa da garin da aka haife sa, wanda bayan ya fara girma a duniya ya kai shekaru akalla za mu iya cewa kamar shekara 7 ya samu haddan Alkur'ani, sannan kuma ya samu karatu a wajen mahaifinsa. Bai je wani waje ya yi karatu ba sai iya wajen babansa. To amma kuma ya tsaya ya yi karatu wanda sai da malaman duniya suka tabbatar da cewa shi malami ne, wanda kullum ana buga misali da jawabin Faffa Alawi, wanda yana ce: alayya labbasta hakkan ayya talbisi, a shekha tarbiyatin, a shekhu tarbiyatin am shekhu tadrisi, anta alladhi bi kilal wasfayn muttasifun, lillahi darruka ya aduwa iblisi. Wanda Faffa Alawi yana mamaki, ɗaya daga cikin udaba'ul karni, wanda ɗaya daga cikin malaman da aka sallama musu a ilimi, amma yana mamakin cewa wani irin baiwa Allah ya baka, yau gashi nan ka samu ilimi, gashi kuma za a zo a ganka kana karatu ɗauran tamilu ila tizkari wa ɗauran tamilu ila azkarin wa tadrisi au kama kala, wanda ya bayani akan irin yadda zai zo ya gani gashi ana zikiri, ga karatu, ga kuma ana tsarki, tsarkin zuciya, ana wannan, ana wannan. To wannan dukka ba komai ba ne, samun ne yayi da cikin horewan Ubangiji. Tarani muradan la muridan wa innani liyal mulku wat tasrifu bil Mustafa al ma'wa. Wani irin kuma abin da Allah ya shine Shehu radiyallahu anhu ya rubuta littattafai. Bayan ya rubuta littattafai, littattafan nan suna nan da yawa da yawa a fannoni da yawa da yawa, don mu tabbatar da cewa abin da ake yi abu ne na ilimi, ba abu ne wanda ake yi na gangan ba. Ya rubuta littattafai wanda sun kai akalla littafi 75, wanda wa'innan littattafan kuma a fanni daban-daban, babi daban-daban. Daga cikin littattafan da ya rubuta akwai wanda ya rubuta a fannin fiqhu, wanda an yi shi abin da ya shafi fiqhu da abin da ya shafi fikra na musulunci, kamar Raf'ul Malam amma rafa'a wa qabada iktida'an bi sayyidil anam, wanda ya magana zallan abin da ya shafi sunna ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kamar abin da ya shafi Tafsiratul Anam fi anna al-ilma huwa al-imam, wanda ya shafi zaburar da matasan zamani da ma wanda suka yi karatu, yanda hanyar da ake bi a samu ilimi na boko, da hanyar da ake bi a samu ilimi na addini, da hanyar da ake samun tsoron Allah da ilimin. Sannan yayi Tuhfatul Hadir bima yanfa'ul haji siyama fi ta'ira, wanda wannan littafi tuhfa ce wanda yayi ga masu aikin hajji, da yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gabatar da aikinsa, da addu'o'i da ke ciki, da dukkanin makamatu wanda idan ka zo zaka gabatar da abin da zaka gabatar, kamar irin su Al-Hujjatul Baliga fi kauni ida'atul Qur'ani sa'iga. Littafi ne da ya magana abin da ya shafi hujjoji da suka yi isassu wanda suka yi magana game da saka Alqur'ani a cikin gidajen rediyo, wanda wannan yana daga cikin wato falala nasa, wanda a ƙasashen mun nan kusan malamai sun yi fatawa akan cewa karanta Alqur'ani a gidan rediyo bai halatta ba, har sai da ya zamto akwai garuruwan da ba a saka Alqur'ani a gidan rediyo, saboda kaman rediyo gunki ne yake magana, bai kamata kuma ana saka Qur'ani a bakin gunki ba. Amma radiyallahu anhu aka tura masa wannan fatawa, ya rubuta wannan fatawa har ƙasan Saudi Arabia ya zamto sun yi amfani da wannan fatawa wanda ta shafi magana na alami ne na duk duniya baki ɗaya. Sannan daga cikin fatawa da ya bayar, ya rubuta littafi mai suna Sabilus Salam fi Ibqa'il Maqam. Maqam Ibrahim, a zamaninsa an zo za a cire Maqam Ibrahim wanda ke garin Makka. Maqam Ibrahim ɗin nan shine wajen da Annabi Ibrahim ya tsaya ya gina ɗakin Ka'aba. Shehu radiyallahu anhu yayi fatawa wanda an tambaye ta fatawarsa ƙarƙashin Rabidatul Alam al-Islamiyya, wanda ita wannan rabida din suka nemi fatawa na malamai, wanda fatawarsa tana daga cikin fatawa wadda aka yi aiki da ita, wanda har yau idan mutum ya je garin Makka yake ganin wannan Maqam Ibrahim ɗin.
Da irin abin da yake ciki. Akwai irin su Irshadus Sarina ila adami wujubi zakati harina, akwai bahasun fi subut ru'yatil hilali, akwai ta'addud zawjati fi shari'ati islamiyya, akwai aljawab shafi an khuluqil mar'a, akwai aljawab musi an nazirat sulam. Yayi magana littattafai daban-daban a wannan babi, yayi sama da littafi kusan 20. A babin abin da ya shafi tasawuf, shine uwa uba, wanda yau maganan da muke ya shafi tasawuf. A ciki akwai irin su Kashful Ilbasi an Faidatul Khatimi Abil Abbas. Kashful Ilbasi ɗin nan littafi ne wanda ya tattaro duk abin da ake buƙata a cikin sufanci, abin da ya shafi sufanci, abin da ya shafi tariqa, abin da ya shafi zuhudu, abin da ya shafi musulunci, wanda ya shafi gabaki ɗaya duk abin da ke ciki. Sannan akwai Albayan wa Tabyin an Tijaniyyati wa Tijaniyin, littafin da ya magana akan wane ne batijjani da kuma irin halayen da ya kamata ya kasance da ayyukansa. Akwai Tahqiqul Ma'ani fi Sunniyatul Wird Tijani, akwai Tanbihul Azkiya fi Kauni Sheikh Ahmad Tijani Khatim al-Awliya, akwai An-Niqat al-Lu'lu' al-Maknun fi Bayan Sirr al-Masun, akwai Al-Anwar as-Suta wanda aka mata sharhi a littafin da yake ce mata Al-Murhifat al-Quta, sharhi Nazm al-Hajj Abdullahi Inyas, wanda wansa Khalifa Muhammad Abdullah wanda ya rubuta yayi mata sharhi da Murhifatul Quta. Akwai Asirul Akbar wan Nurul Abhar. Akwai littattafai a wannan babi na tasawuf wanda suna da yawan gaske. Akwai nazamat wanda ya rubuta wanda sun shafi waƙoƙi, wasu sun shiga babin adabi, wasu sun shiga babin sira na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wasu sun shiga babin tasawuf irin su Ruhul Adabi, wasu sun shiga babi na yabo irin su abin da ya shafi diwani ɗaiɗai guda 14, irin su abin da ya shafi babin siyar, wato na tarihin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, irin su littafin da ya yi game da abin da ya shafi rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Wato daga cikinsu akwai irin su Ruhul Adab lima hawa min hikamin wa adab, akwai Ruhul Hubbi fi madhil Qutbi, akwai Ibul Anfas fi mada'i Khatimi Abil Abbas, akwai An-Nur Rabbani fi madhi Sayyid Ahmad At-Tijani, akwai sirrin Iksir Sa'ada fi madhi Sayyid Sadat, akwai Awsaqul Ura fi Istighasati bil madhi Sayyid al-Wara, wanda wannan dukkanin su akan yaban Annabi suna nan da yawa, banda wanda kuma ya raba da yaban iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabban Annabi Muhammad da kuma ahalin gidan Annabi da kuma ayyimma alam na fannin ilimin hadisi da fanni na fiqh da makamantansu. Akwai murasalat wanda rasa'il ne, rasa'il ɗin da ya shafi saƙo abin da suka ɗauki abubuwa masu muhimmanci, wasu su fatawoyi ne na fiqh, wasu fatawoyi ne wanda suke cire algazu na abin da ya shafi ilimi na tafsiri, wasu su kuma fatawoyi ne wanda suka sami ilimi na wazil na zamani wanda suka faru, wasu su sun samu abubuwa ne daban-daban wanda su ma suna nan da yawan gaske, akalla sun fi littattafai 10 wannan ma wanda aka tattara su. A fanni irin na nahau da fannin sarfu, shi ma Maulana Shehu Ibrahim ya yi rubutu a wannan babin, wanda akwai Tuhfatul Atfal fi Haqa'iqil Af'al, littafi ne da ya rubuta a fannin sarfu, wanda littafi ne yayi, littafin ya rubuta shi tsakanin azhar da al'asar, kamar yadda ya tabbata littafi ne wanda fannin sarfu ne, kuma ya yi shi ne a waƙe, amma kuma ya yi shi tsakanin azhar da la'asar, kuma ya je ziyara ne, ba wai a ɗaki ne na littattafai yake ɗaukan wannan ya ɗauki wannan ba, abu ne wanda yake cikin zuciya aka fitar da shi an zaharil kalbi, kuma a lokaci ɗan takaitacce. Wani gari ya je shi ya ɗauka littafi, sai ga littafin da suke amfani da shi littafi ne na ɗaya daga cikin munkirai wanda yana inkarin bayin Allah, amma kuma sun riƙe littafin da girmamawa har ya kai ga wannan yana sa musu soyayya a zuciya. To wannan ya sa take ya saka masa alkalami da tawada, ya yi shiftan wannan littafi mai suna Tuhfatul Atfal fi Haqa'iqil Af'al. Bayan nan akwai littafi wanda ya rubuta su a fannin rihlat, wanda sun shafi adabi ne wanda ya shafi irin kamar tafiya daga gari kaza zuwa gari kaza, wanda a cikin su akwai irin su Nafahatul Malikul Gani fi Siyahati fi Ardi Bamako wa Gini, akwai irin su Tazkiratun min Kano, akwai Ar-Rihla al-Hijaziyya, akwai Ar-Rihla al-Kumashiyya, akwai Ar-Rihla ila Murtaniya, akwai Nal Mafazi fil Audati ila Ard al-Hijaz da makamantansu. Wa'innan littattafai ne kaɗan wanda Shehu radiyallahu anhu ya rubuta su a zamaninsa da rayuwarsa. Ya haifi yara, a mafi ingancin magana yara 75, kamar yadda yake da adadin wato littattafai da kuma ƙasashe daban-daban da ya yi ziyara da kuma ziyartar da ya yi manzon Allah sallam tsakanin hajji da umra, ya konkome har kusan 75. Dukka wannan yana daga cikin ramzi na malamai na ilimin hisabi, wanda sun ce komai idan Ubangiji ya yi akwai abin da ake dubawa.
Wanda idan ka duba zaka ga ya baka ajabun, ma'ana abin mamaki. To rayuwansa tana cike ne da abin mamaki. Shehu radiyallahu anhu ya tsaya wajen tsayi da mutane a bi Allah, a bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, a ginu akan tafiya na ahlus sunna wal jama'a, ta hanyar girmama manzon Allah, ta hanyar girmama sahabban Annabi da iyalan gidansa, ta hanyar girmama Alkur'ani da hadisansa, ta hanyar girmama mazahib da ma'anoni da ara'u da dukkanin kowa da kowa ya addininsa. Mu ma mu addinin mu matukan bai zamto ya soki annabin mu ba, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abin da za mu ƙara tabbatarwa a nan shine aqidar sa aqida ce ta ɗariƙar Tijjaniya, kuma shi balash'are ne, dan mazhaban al-Imam Malik radiyallahu anhu, mai aqida na ash'ariya, cewa Allah subhanahu wata'ala a tsarkake shi, ba a yi masa jiki, ba a yi masa mazauni. Wannan shine aqidar sa, kuma akan wannan ya rayu, akan wannan ya kafa mutane, akan wannan ya bauta ma Allah madaukakin sarki. Wa'inda suka zo da wasu ayyuka na ashiya, abin da ya shafi irin abubuwa da za a ce na hakika, abin da ya shafi abubuwa wanda za a zo da shi na ƙarairayi, a ce shehunku ya ce kaza, kamar yadda yanzu za mu danna ɗaya daga cikin masu saɓo, wanda daga cikin fajiri, wanda yake cewa Shehu radiyallahu anhu da kansa ya ce shi ba musulmi ba ne, ma'ana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. To amma kafin mu je ga wannan, akwai bidiyo da za mu saka wanda muna buƙatar mu yi tsokaci a kai, saboda ɗaya daga cikin wanda su suna neman girman su ne ta hanyar ƙarya da cin amanan al'umma baki ɗaya, wanda yake cewa Shehu radiyallahu anhu, za a ji daga bakinsa. A saka mana da bidiyo na farko wanda muka tura. Na'am.
Okay, na Albani kenan ko na farko?
Ce aƙidar da suka laha suke da ita la mahalata. Duk wani wanda zai taso a yanzu ɗan shekara 30 ko ɗan shekara 25 ko ɗan shekara 40 ko wani mai son zuciya da ike yayi zamani da su ya ce ba su halatta wa kansu waɗannan abubuwa na ɓangarorin shari'a ba, ƙarya ike yi. Sai ya zama duk garin da ka shiga a Najeriya nan, tun daga nan har ko'ina, har Legas, inda duk Kaulaha ya je a yanzu, sai ka je ka samu wata da aka ce matar shi ce. Ban san ko ka san haka ba. Tun daga Zaria har Sokoto har Katsina har Kebbi har Kano har garin Legas har ƙasashen Ibra da ƙasashen Igala da sauransu kaf, sai da aka ɗaura mishi aure, ko da kwana ɗaya zai yi a can, kuma ya baro mata huɗu nan, kuma sai a ɗaura mishi aure da ita, in ya tsallake ta shi kenan. Ka je ka saurari kaset ɗin nan, Tankaɗe da Rairaya, a inda Sidi Ali Sokoto ya rinka bayyana ire-iren waɗannan abubuwa da ya je Igala land, ƙasar Igala, irin ɓarna da ta'adin da ya je musu. Waɗannan matan suna nan har yanzu, za ka ji an ce ai matar Kaulaha ce, amma kuma sai ka ji wai ta yi aure, amma kuma ana cewa matar Kaulaha. Don haka duk lokacin da lokacin maulidi ya zo, za ta yi maulidi a ƙofar gidanta, za ta yi maulidin Annabi, za ta yi maulidin Kaulaha. Kuma tana da miji a yanzu fa, amma a matar Kaulaha take. Yanzu wannan ba hila ba ce? Hila ce. Kana da mata huɗu, ka je ainihin Kano, sai a samu budurwa, sai a ɗaura maka aure da ita. In ka tashi tafiya ba sakin ta kai ba, kawai sai ka tsallake kai gaba. In ya isa Katsina haka, in ya ko ina haka haka, banda dukiyoyin jama'a da za a yi ta ɗibowa. Waɗannan ɓarnar da ike Bahaushe a arewa bai gaji rubutu ba. Malaman tarihi sun san me nake nufi. A cikin tarihin Hausa, Hausa ba sa rubuce-rubuce su aje. Ba a tattara waɗannan abubuwan an rubuta ba, in ban da littafi ƙwaya ɗaya da na san Malam Mai Gari ya rubuta, wani profesan mu daga Jami'ar Bayero, wanda sai da 'yan ɗariƙa suka yi yunƙurin su kashe shi a halin fashi a gidan Kaula a girma. Ya zo ya thesis ɗin shi na PhD akan Sheikh Iyas As-Sangali, ya kawo cikakken tarihin.
Wato, Shehu Ibrahim ne yake da mata huɗu, amma kowane gari ya je kuma shi ta aure yake ne yake nufi.
To, mun ji dai a bakinsa yanzu.
Okay.
Shi yasa kullum ake ce mutum ya gabatar da alkhairi wanda bayansa za a gani. Kuma wannan bidiyo ne da suke ta yaɗa shi a ko ina da ina. Kuma duk wanda ya saurari wannan bidiyon, babu wani abin da ke cikinsa face abu guda uku.
Okay.
Na farko, zallan ƙarya, zunzurutun ƙarya shine abin da ke cikinsa. Domin maganganun da yanzu ya faɗa, da za a zo a saka wuƙa a wuyarsa, ai shi ɗan Zariya ne. Ɗan Zariya ne, in ma ɗan ƙauyen Zariya ne dai, ɗan ƙauyen Zariya ne. Da za a zo a saka wuƙa a wuyarsa a ce masa, ko kuma a bashi makullin aljanna, a ce ka faɗi mace ɗaya a Zariya wanda Shehu radiyallahu anhu ya aura, har ya mutu wallahi ba zai kawo ba.
Allahu Akbar.
Sai dai ya shiga wutan jahannama yana gani. Domin me yasa? Ƙarya yake yi. Kaga wannan tambaya a iya Zariya kenan. Ya ce haka in an je ina? In an je Kano ma da a samu matan Shehu Ibrahim radiyallahu anhu.
Eh.
In an je Lagos za a samu matansa. In an je ƙasashen Yarbawa duka, ƙasashen Igala duka, in an je dukkanin yanda ya je, babu yanda in ya je ba zai zo na ya aure ba.
Ko kuma akwai wanda take maulidin Shehu
Kuma duk wanda ya aura wai ba zai sake ba. Sannan kowane gari idan ya taɓa zuwa yana da aure. Abin da ya sa irin wannan maganan ba magana ne da ya kamata mu ɗauka ba. Bai kamata ma mu zo mu saka muryar ba, amma abin da ya sa muke sakawa wa mutane su sani shine haɗarin rashin mu mu zo mu yi bayanin abin da ke cikin littattafan mu, da haɗarin rashin mu mu zo mu yi bayanin su wa'innan wa'inda suke magabatan mu. Da yawa zaka ga wasu malamai ne suna da awan su 'yan ɗariƙa ne, su 'yan faida ne, amma mutum na jin kunyan aji ya kama sunan Shehu Ibrahim a bakin shi, sai dai na ganin idan an yi haka wasu za su tsane shi. Ni ko ina ga ban ga wani dalili ba. Dalilin nan shine kowa yana ado da ubansa ne. Kuma wannan abubuwan da muke kai ba ƙarya ba ce, gaskiya ce. Idan ka ga wani abu wanda yake ba daidai ba, zo ka gaya mana, za mu gyara. Amma ƙarya fa ba ta gina addini. Duk wanda ya ji wannan abin na farko, yanzu da dai a tambaye shi ya shiga garin Kano, birnin Kano da ya faɗa, duk Kano a je a bibiya. Shin akwai Shehu Radiyallahu yana da mata a Kano? Mata 'yar Kano, matan Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim fa aka ce, ba Albanin ƙauye ba fa. Shehu Ibrahim fa aka ce. Kaga duk yanda aka yi, in aka ce Shehu Ibrahim ne, kowa ya sani, ya kamata a san matansa a Kano. Sannan a gangaro garin da ya faɗa, Zaria, garin Zaria. Shehu Ibrahim ya ji Zaria tun ba a haife shi ba. Tun ba a haife shi ba. Tun babansa na samari, Shehu Ibrahim ya je garin Zaria. Ya je garin Zariyan nan a wannan lokacin, Zariyan nan shi a tisa ƙeyarsa zai iya nuna matan Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. A gangaro garin Kaduna, a nan zai nuna. A gangaro garin Jos, a nan zai nuna. Dukkanin state ɗinmu na arewa kaf, Shehu Ibrahim bai da mace ko ɗaya. Kaf arewa Shehu Ibrahim bai auri ko mace ɗaya ba. Gaba ɗaya Najeriya mata ɗaya Shehu Ibrahim ya aura. Kaf Najeriya mace ɗaya tak Shehu Ibrahim ya aura.
Kaf Najeriya.
Kaf Najeriya mace ɗaya aura. Kuma mace ɗayan nan mahaifinta, saboda hadimin Shehu Ibrahim ne radiyallahu anhu, da kansa ya aura wa Shehu radiyallahu anhu. Kuma wanda sun yi albarkan da a Najeriya ana samun alkhairinsu har abada. Ana samun alkhairinsu. Kaf Najeriya su kaɗai ne jinin Shehu radiyallahu anhu. Ita ce Sayyidatuna Bilkisu, Allah ya kara mata yadda, wacce ‘yar Okene ne. Kuma Shehu radiyallahu anhu da kansa ya rubuta. Ya rubuta. Ya ce ƙasan Hausa ba a rubutu. Shi dai da ya fito gidan jahilci, ya fito gidan jahilai. Shi yasa zai faɗi wannan maganar. Yana ce ƙasan Hausa ba a rubutu, ƙarya yake yi. Shi yasa na farko mukamin da zaka gani maƙaryaci ne. Na biyu kuma ha'inci ya shiga cikin imaninsa. Mai ha'inci ne, ya ci amanan mutanen da suke gabansa. Domin sun ɗauki addini sun bashi, amma kaga cin amana na ilimi da rashin tsoron Allah ya tabbata a zuciyansa. Na uku kuma shine ya saba alkawarin Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa idan ka ɗauki al'umma za ka jagorance su zuwa ga kan gaskiya, zuwa ga tafarkin hanyar adalci. Saka wannan ayoyi da manzon Allah ya tabbatar guda uku ingantattu tabbatattu na munafiki sun tabbata akan Albanin Zaria. Ya tabbata cewa munafiki adal afwan sarki zaki.
Shi yanzu ya kama sunan Shehu Ibrahim, ka ce mishi ya haƙuri? Ai maganan gaskiya ne.
Shi muka yi wa.
To da shi muke magana ai.
Na sani, abu da shi
Ai kai saliman ganiman. Amma wannan ayoyi da manzo Allah ya faɗa guda uku ya tabbata Albanin Zaria munafiki ne. Kuma wallahi wannan magana idan har ba a yafe masa ba sai ya shiga wutan jahannama. Akan wannan maganan da ya kirkira. Magana ne na farko.
Magana dai gaskiya bai dace.
Yanzu dan Allah ba shi ba. Duk wani wanda yake da'awa wanda yake ce yana tare da shi kuma ya ce wai waye ne ya rubuta, duk wanda ya rubuta tambaya ɗaya zamu yi. Muna Najeriya ne, mu 'yan Bauchi ne. Ka ce duk yanda shi Ibrahim radiyallahu anhu ya je, kai duk state ɗin Najeriya, ya ce duk yanda shi labarin wani wajen sa a Najeriya ya an ɗaura mai aure. To ya gaya mana, ga mu a garin Jos za mu je, garin Gombe za mu je, za mu zaga garin Kano, za mu zo har Zaria, kai ba sai mun je Zaria ba. Ya nuna gidan da aka ce Shehu radiyallahu anhu ya yi aure a wannan gidan. Idan ko bai nuna ba, tatattan munafiki ne shi. Domin in banda munafiki wanda bai jin tsoron Allah, ba wanda zai kirkiri ƙarya, ya san ƙarya ne. Ya san ƙarya ne, shi kansa har zuciyansa ya san ƙarya yake yi. Wannan su ne suke shiga wutan jahannama ba tare da Allah ya kalle su ba. Dan idan an zo ranar kiyama, mutumin da zai kirkiri ƙarya ya baza wa duniya, to zai shiga a wutan jahannama ba tare da Allah ya kalle shi ba. Dan da an zo ya ga an kau da kai a kansa, shi da kansa zai kama hanya tinkis tinkis ya shiga wutan jahannama, dan ya san ba za a kalle shi lafiya kalau ba. Sai da maƙaryaci ne mai baza ƙarya a cikin al'umma, kuma ya ƙarya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan abin da zai baka mamaki yanzu, sarki, kwanan nan muka buɗe topic akan Albani, wanda kai ne shaida. Kai da kanka ka sha zagi ba tare da mun, tun da muka zauna ba mu ce uwarsa ba, ba mu ce ubansa ba, mahaifinsa yabo muke masa, mahaifiyarsa yabo muke mata. Iya abin da muke biyawa mai littafi ya ce mu karanta mu biya, kuma sannan mu ce gashi a wajen. Amma akan wannan ka san tsinuwar da muka sha? Zagi na cewa rashin kunya ake yi, ana sukan malami, ana rashin kunya. Su har da wani wanda yake hawa huɗu ba yana ce ai wallahi tallahi wa'innan wasu kaza wasu kaza. Saboda rashin kunyan ya kai cewa su in sun zagi duk wanda suka zaga, su ma'asumai ne, su mala'iku ne masu gadin wutan jahannama. Saka za su iya zagin kowa tunda su suke gadin wutan jahannama su ce yana ciki. Amma su kuma baka isa ka zo ka yi bayani. Yanzu Albani dai wannan makaryacin da ya karya, yanzu zaka ga ana ce an zagi malami. Yanzu wani gobe zaka ga yana rubutu mun ji an zagi malami, kai ma ba zai baka ka tsira ba. Saboda me yasa? Makaryaci yayi ƙarya an ƙaryata shi. Magana na gaba da ya faɗa wanda babu hujja shine gashi nan yana magana wai cewa wai ya rantse da Allah dukkanin ɗan ɗariƙa wai mun halatta wa kanmu duk abin da Allah ya haramta. Duk abin da Allah ya haramta mun halatta wa kanmu. Wanda wannan maganan akanta, wallahi akanta ina gaya maka ko zai shiga wutan jahannama ba tare da Allah ya kalle shi ba, sai dai in har an yafe masa. To kuma ko ni na san na yafe masa, akwai wanda ba za su yafe ba. Sai ya je ya babbaku ya gaggasu kafin nan a zo a ce to yaya Zakir ka yafe, ya ce a dan mai da shi. Za a yi ta mai da shi na mutum ɗaya fa, wallahi wani na san shi ɗaya ya mai da shi so biliyan 1. Domin abin da yasa akwai ƙarya, akwai makirci a cikin maganar. Shehu radiyallahu anhu abin da yasa ba na son zo in ce zan biya aƙidunsa a nan wajen, ba na son biya aƙidunsa, lokaci zai zo da shi kansa zai bayani da bakinsa. Amma da kansa yana faɗin cewa mu ga irin aƙidunmu, ga irin manufanmu, idan ko haka ne tafi akan abin da muka tafi mana. Amma ƙaryan maƙaryaci, makircin mazambaci, munafincin munafiki ba zai canza komai ba. Mu almajiransa mun karanta za mu yi tafiya akan daidai, kuma abin da yake kai na daidai shi muka gani shi muka raka, abin da kuma muka gani wanda yake dukkanin wanda makaryaci zo ya kirkira ya ce kaza ne, to mu ko mun san iya akan abin da yake kai, wannan kuma akan ta za mu tafi. Shehu radiyallahu anhu ba ana maganan wai shi ya saba ma Ubangiji madaukakin sarki ba, a'a, dama a ka'ida mu a wajen mu da kansa yana cewa man zallazi ma sa'aqat wa man lahul husna faqat alaihi Jibrilu habat Muhammadin hadhi allazi alaihi Jibrilu habat bi kulli nurin mu'tali. To abin tambaya anan shine, zai iya kawo layi ɗaya ko mabiyansa su kawo layi ɗaya wajen da Allah ya haramta Shehu radiyallahu ya rubuta ya ce ni na halatta muku ku masoyana, ko ni na halatta wa kaina? Wallahi wannan ma ba zai kawo ba, ina maka rantsuwa sarki, babu wannan wajen. Amma yanzu masu bibiyan mu suna jin mu, wa'innan tambayoyi duk wanda ya hauro zai amsa mana.
Na farko zai gaya mana gidan da aka ce Shehu radiyallahu anhu ya je ya yi aure a garin Kano, tunda Kano dai an san yana daga cikin garin da Shehu ya fi zuwa a Najeriya. Sannan ya gaya mana duk gidan da Shehu radiyallahu anhu ya je aure a garin Lagos. Sannan kafin ka gaya mana nau'in nan, ka fara gaya mana na Zaria. In ka gaya mana, gaya mana sunan matan da sunan gidan. Sannan ya kamata mu gani a nan ga dukkanin sunan 'ya'yan Shehu Ibrahim, gashi nan a cikin littafi yana tare da ni, da ke ba buƙatar mu zo mu karanta 'ya'ya kaza ba ne, ga su a littafi kaza da kaza. Kowanne da yake cewa wai ba a rubutu saboda makirci, yana so ya karya mutane a Najeriya. A Najeriya din an samu wanda ya rubutu, ba mutum ɗaya ba, mutum biyu ba, mutum uku ba, mutum huɗu ba, matayensa, ‘ya'yayensa, duk gashi nan na cikin littattafai wa'inda ba littafi ɗaya ba, ba littafi biyu ba. Amma a nan abin da za mu kulle da shi shine wannan maganar da ya faɗa ƙarya yake yi, kuma wannan ƙarya ce wacce manzo Allah sallama ya faɗa, afral fira an yuriya rajulu li ainihi ma lam taraya. Shine mafi ƙarya, mafi ƙarya, munin ƙarya shine mutum ya ƙirƙira ya ce ya gani da idansa, ya faɗi abin da idan bata gani ba. Duk ƙarya babu irin wannan ƙaryan. Gwamma ma ya ce ya ji, amma kaga a ƙaryar da ya ce ko ina ne an yi wannan al'amarin. Allah ya taimake mu. Wannan suna daga cikin dalilin da yasa muka ga dolen dole mu ɗauko karatu makamanciyar wa'innan. Duk wanda ya sauka a layi ko ya ƙi zo ya mana ƙarya ya ce muna yin kaza, ko ya mana ƙage ya ce kaza ne, za mu zo mu warware shi, za mu banke shi, mu karkaɗa takarda. In a littafi ne mu bi mu tabbatar, in ko ƙarya ne mu tabbatar da cewa ƙarya ne. Wanda ya rubuta wannan littafi, littafin Shehu radiyallahu anhu za mu karanta, wanda a cikinsa za ku ji dalilin da yasa wannan maganan fa ƙaramin magana ne. Da mu zo kan babban maganan, kuma za mu bibi maganan da hujjoji insha Allahu za mu biya ta. Amma ba mu buƙatar mu kawo bayanin shi ta yanda shi a tarjamansa wanda Kalamul Faida ya yi, Sheikh Aliyu Sise, wanda ya yi magana game da abin da ya shafi wane ne Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, domin ya yi magana mai faɗi wanda idan mun ce za mu bi iya wannan za mu ba da lokaci da kwanaki muna yin bayani kuma ba mu gama ba. Amma daga jikin abin da yake faɗin cewa idan an ce maka waye Shehu Ibrahim, fa huwa shehu bi jami'i maratibi, shine shehi a kowane martaban shehunta. Idan da a ce akwai shehi a luga, to shi shehi ne a fannin luga. In wani shehi ne a fannin qira'at, to shi shehi ne a fannin qira'at gaba ɗaya. In wani shehi ne a fannin nahwu, wani a sarfu, wani a kaza, wani a hadisi, to shi duka in an tara wannan maratib din, to shehi ne a kowane gida in an same shi ya cika da wannan mukamin. Wa lisanu waqtihi wa nur zamanihi, harshen zamaninsa a harshensa take, hasken zamaninsa a hannunsa take. Nasiju wahdahu mahallu nazarillahi min khalqihi wal babul maftuhu li kulli man yuridu al-wuluj li hadrati qudsi. Sannan kuma shine tsari irinsa a zamaninsa, shi kadai Allah subhanahu wataala yayi mana irinsa. Sannan kuma ƙofa ne na shiga hadaran Ubangiji madaukakin sarki ta ko ta ina. Duk wanda yake neman ya shiga hadaran Ubangiji to ya zo, zai samu a hannun Shehu radiyallahu ta'ala anhu. Hanya ne faridu dahrihi, domin shine makaɗaicin zamaninsa. Shehu radiyallahu anhu shi kaɗai ne wanda Allah ya masa wa'innan baiwan a zamaninsa, babu wanda Allah ya masa irin wa'innan. Wannan kuma ina faɗi da cikon baki, don wannan magana ma wani zai ce ina ne, a ina aka faɗa aya ko hadisi, za mu kawo masa insha Allah. Sannan kuma fil ilmi wad dini, a fannin ilimi da fannin addini, wa shaykhu awanihi fi tarbiyatil muridin, shine shehin zamaninsa wajen tarbiyyan mutane su sadu da Ubangiji madaukakin sarki. Alamul muhtadin, shine tuta na masu neman shari'a. Wa khatimatul muhaqqiqin fil qarn rabi, wanda shine shikamakin masu ilimi na sanin Allah na ma'arifa a ƙarni na 14, wanda Allah subhanahu wataala ya turo shi hujjatul arifin. Allah ya yi shi ya zamo ziri ne na hujja na masana Ubangiji madaukakin sarki. Wane ne wannan? Shine Maulan Shehu Ibrahim ibn al-Hajj Abdullahi Inyas As-Singali radiyallahu ta'ala anhu. Wanda a nan Shehu radiyallahu anhu, wannan abin da za ku ji an faɗa ba abin mamaki ba ne, ba kuma kirari ne aka yi na itra'i na zige ba ko wani abu. Wannan abin duka yana nan, kuma haka ne, ko kaso haka ne ko baka so ba haka ne, kuma wannan babu kuskure a cikinsa. Don kuskuren da ake samu shine wai sai mutum wai ya tambaye ka, wai a ina ne aka ce maka Shehu Ibrahim waliyi ne, a ina ne aka ce shehin musulunci ne? Sai ka kawo masa Alkur'ani ko hadisi. Wanda duk wanda ya maka wannan tambayan akwai amsan da zaka bashi.
Amma duk muna tare da ku, wani zai zo ya mana wannan tambayan. Insha Allah in an mana wannan tambayan za ku ji amsan da za mu bayar. Mun kuma ba a yi ba, in Allah da za mu ba da amsan wannan magana. Shi yasa Shehu radiyallahu da kansa yana so ya mana bayanin faida. Yace alhamdulillahi rabbil alamin. Godiya tabbata ga Ubangiji madaukakin sarki, malik yawmiddin, mamallakin ranan tashin alkiyama. Man afada ala auliyahi buhura al-anwar, wanda ya kwaran yadda tekun haske game da waliyansa gabaki ɗaya. Waqtassahum bi safa'il ahwali wal asrar, ya keɓance waliyansa suka zamo ahwal nasu yana cikin tsarki, zukatansu ma cikin tsarki. Wa shaggalahum bi dhikrihi bil ashi wal abkar, sannan kuma ya shagaltar da su da yawan zikirinsa bil ashi wal ibkar, da yawan zikirinsa da la'asari, da yawan zikirinsa da yammaci, da yawan zikirinsa da safiya. Wa jama'ahum fi shamlil habib al mukhtar, suka tashi cikin tsari na bin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Wa tu'rafu lahum fa'araf wa ta'arrafa lahum fa'arafuhu, Ubangiji ya bayyana ga su waliyansa suka san shi, kuma su ma Allah subhanahu wataala ya sanar da su shi suka san shi. Sannan kuma wa ta'arrafa lahum, ya sanar da su shi, fa'arafuhu, suka san shi. Fa kharaju min da'iratil jahl wal inkar, daga nan ba su sake jahiltan Ubangiji ba, ba su sake inkarin Ubangiji ba. Wa ikhtarahum li khidmatihi wa mahabbatihi wa suhbati asfiyahi al abrar. Allah ya zaɓi waliyai suka zamto sun tsaya wajen hidimansa, sun tsaya wajen soyayyarsa, sun tsaya wajen wato abota da zaɓaɓɓun Ubangiji wanda suke kubutattu. Wa jazabahum ila hadarati qudsihi, ya ja zuciyan waliyai baki ɗayansu suka koma zuwa ga hadara ta tsarki na Ubangiji. Fahamu fi mutala'atil jalali wal jamali, suka zamto suna leka jalalar Ubangiji, wa mu'ayanatal jamali, suna iya ganin jamala ta zatin Ubangiji. Wayannan dukkan maganganu ne, ibarat ne na sufaye. Kowanne idan muka ce za mu tsaya a kansa mai bayani, to zai zamto kamar littafi ne kusan kanshi. Wannan maganganun na da dictionary wanda kowanne an ɗauko kamus ne na mustalahat as-sufiyya, wanda kowanne yana da ma'anansa da abin da ake nufi. To amma abin da yasa mai magana ne yake magana da kansa, shi yasa za mu ji maganganun suna nan da nauyinsu kuma a bayyane suke. Ana magana ga halayen waliyai ne, wanda su ma za mu zo bayanin wane ne waliyi, waliyi mu shiga har wajen su Ibn Taymiyya da sabanin da Wahabiyawan yanzu suke yi. Wai sai ka ji an ce maka wai ya da ai ka san wannan waliyi ne, ai ba a sanin waliyi, ko kuma a ce maka kowa ma waliyi ne, wanda wannan ƙarya ne. Kalman ba a sanin waliyi, ana sanin waliyi, kuma waliyi ma yana iya sanin shi waliyi. Kalman cewa kuma wai ba a san kowane mumini waliyi ne, wannan ma duk ƙarya ne. Amma in mun zo wannan babin za a yi mana maganganu a kayansa insha Allahu. Wannan muna haska karatun da zai zo mana gaba ne insha Allahu. Daga ciki yana bayanin cewa fagabu an habi shuhudil kamal, waliyai bayan Ubangiji ya nuna musu jalala, ya nuna musu jamala, kamalar Ubangiji sai ya mantar da su ganin jalala da jamala. Su waliyai ɗinsa, waliyai da ake magana waliyai, jalala na Ubangiji ba ta girgiza su, jamala kuma ba ta shagaltar da su, saboda su kamalar zatin Ubangiji ya shagaltar da su da ganin wannan abu mai kyau ne, wannan abu mai tsoratarwa ne, duk ba su gani, saboda sun gamsu da kamala ta Ubangiji madaukakin sarki. Wassalatu wassalamu ala alwasilatil a'zam, tsira da aminci tabbata ga wasila mafi girma Annabi Muhammadu, wa ainil ma'arif al-aqwam, wanda shine mafificin sanin Ubangiji mafi girma, almutajallalahu bi kamaliz zati, wanda Ubangiji ya bayyanar masa da kamalan cikan zatinsa. Fasara martabatan jami'atan lil asma'i was sifati, ya zamto wani martaba ne wanda in ka samu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama to ya zamo daraja ce wacce za ta tara maka asma'u was sifat. Domin sanin Annabi sallama da kusanta manzo Allah, nan da ka san Allah a asma'unsa, ka san Allah a zatinsa, ka san Allah a sifat nasa. Duk wanda ya ce maka ya san Allah ba tare da hanyar Annabi Muhammadu ba, kidahumi ne, ba ma jahili ba ne. Domin Ubangiji madaukin sarki babu wani hanya da ya bari na asan shi sai ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wa ala alihi, salati tabbata ga iyalan Annabi Muhammadu, wa sahabati, da sahabbansa, alhadina almuhtadina, masu shiryarwa shiryayyu, wattabi'ina wa tabi'ihim, da masu bin su da masu bin masu bin su bi ihsanin ila yawmiddin. Khususan sibtahu, musamman jagoransu a daga cikin masu bi masu bi masu bi din akwai kakan ajikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya gaji asrari na Annabi Muhammadu, mumiddul aqtabi, wanda yake yin madadi ma kudubai da waliyai, wal arifina, da masana Allah, wa mustanidul akabir wa sulahai, wanda manyan malamai da jagorori na gari, wa shuhada'i, da wanda suke shahidai, wal budala'i, da wanda suke abdalai, wa siddiqin, da yawan su suna neman majingina Madogara gare shi a fannin sanin Allah madaukakin sarki. Amma ba'du, bayan haka, fa yaqulu al-abd al-faqir, bawa ɗin nan wanda yake matalauci. Idan ana an ce al-faqiru, shine matalauci mai bukatuwa zuwa ga ubangijinsa. Ku ji wanda suke ce shi Ibrahim ya ce shi Allah ne. Shi ga nan yana cewa al-abdu al-faqir, ni bawa ne matalauci. Al-faqiru ɗin na abin da ake nufi wanda yake bayi da wani abu nasa sai na Allah madaukakin sarki. Bayi da wani abu wanda ya ce wannan nawa ne, mallaka na ne, ko ‘'ya'ya ko dukiya ko ilimi ko kamshi ko ƙarfi ko menene, banda komai sai Allah madaukakin sarki. Wannan abin da shi yake faɗi wa kansa kenan. Almuttaru ila rahmati maulahu arrahim, kullun abin da nake nema Allah ya ji kana, in ji Shehu radiyallahu anhu dai kansa yake faɗin wannan abin. Aljahilul mu'tarifu, ya ce ni ban san komai ba, ni jahili ne. Wannan kalmomi ne na tawadu'u, tawadu'u ne wannan a wajensa, amma shine zai iya faɗin wannan akan kansa. Amma mu a wajen mu, Shehu radiyallahu anhu, kai malami ne, kai tunjim ma tunjim ne, kai sha tambaya ne wajen ilimi. Amma shi a wajensa, saboda tawadu'u a hadaran Ubangiji, idan ya dubi zatin Ubangiji, shi aljahilu, shi jahili ne. Al-mu'tarifu bi jahlihi, ya ce na tabbatar da jahilci na, kafin wani ma ya ce ni ban sani ba, ni ban sani ba a hadaran Ubangiji. Wa qusurihi, kuma na gajiya wajen in cika abin da Ubangiji yake so. Wane ne wannan? Shine Ibnu Sheikh Alhaji Abdullahi Ibrahim, shine dan Shehu Alhaji Abdullahi wanda ake ce masa Ibrahim. La yazalu bi fadli maulahu fi jamali jalalihi yahimu, bai gushe ba saboda falalan ubangijinsa a cikin jamalar zatin Allah yana cikin ɗimuwa, bai iya gane kunhiya na zatin Ubangiji ba. Kada kasura fi hadhihi albilad li kasrati aljahli. To mun fara shiga karatu. A wannan garuruwa an samu yawaita saboda tsaban jahilci.
O, yanzu muka fara.
A mun fara shiga karatu.
To, masha Allah.
Likasratil jahli, saboda yawan jahilci, wal baladati, da toshewan ƙwaƙwalwa, wal hasadi, wasu kuma tsabi da hasada, wal anadi, dan mugun kagaggen taurin kai. Kada kasura, an samu ya yawaita, al inkaru ala ahli al faidati tijaniyya. An samu mutane da yawa suna inkari wa ma'abotan faidar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu al ahmadiyyati, kwaranyan sirri ne irin ta Annabi Muhammadu, al muhammadiyya ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, al Ibrahimiyya al hanifiyya, wacce take kan addinin musulunci hanifiyya, millata abikum Ibrahim hanifa, bi mahadi fadli al hadratir rahmaniyya, wanda wannan tsalalan falalan Allah ne na Ubangiji mai ikon rahma. Fatasamamtu anhum maliyan, ya ce na yi shiru, na yi kurum kaman ban ji ba. Na ja dogon lokaci ina jin inkari ya yawaita. Wannan ya ce faida kaza, wasu ce faida shine yan kowa Allah ne, wasu ce faida sai izu yan la'ilai, wasu ce faida su ne yan kabalu, wasu ce faida su ne yan kaza. Kowa in an ce faida kawai zai tsauko abin da zai faɗa ne ya gaya maka a matsayin wannan shine faida a wajensa. To sai yake cewa wa in kana ma ya atuna bihi shay'an fariyan, duk da abin da kowa yake faɗa kan faida ƙarya ne. Duk wanda ka ja faɗi magana ya soka ga faida, ƙarya yake, bai sani ba. Idan da gaske kake neman gaskiya kake zo, mu yau gashi za mu yi magana akan mecece faidan, zo ka ji. Don yasa an ce mu yan faida ne, mukan ce eh haka ne. Me dalili? Mun santa ne. Kai da kake ganin abin kyama ne baka santa ba ne, ko kuma hassada ne a zuciyanka, ko kuma jahili ne kai, ko kuma toshashen ƙwaƙwalwa ne. Me dalili? Likauni min jumlati hizbil faida. Shubra ya ce ni din kai ne, ni kai na dan faida ne. Eh, ni ma ba ni ne mai faida ba, ni ma dan faida ne. Me dalili? Ja'alana Allahu mimman la yusawil aqbara minhum albayda. Allah, tunda na kasance dan faida, ka sanya ni cikin wa'inda koyinsu ya fi ƙarfin girman, ya fi girman wato largest wani wato yanki na duniya, continent da a samu koyi daga cikin su, mana wanda bai kai ba a daga cikin almajiransu, Allah ya bashi darajar da ya fi girman ƙasa guda. Wannan haka muke fata, kuma haka ya tabbata albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa ina son Allah ya mun wannan makhafatar raddi anni. Yace na yi kurum din, kurum da na yi a baya ba haka kawai ne ba, na yi ne dan kar masu raddi kowa ta cau cau, kowa ya ce zai dinga kawo min hari. Yace shi yasa nake in yi bayani akan mecece faida. Wal intisar lin nafsi, sannan kuma na yi ne dan bawa kaina kariya, muktafiyan bi mudafa'ati hadaratil qudsi, dan na san hadara na Allah da kanta tana kare abin da za ta kare nata. Fahiya tudafi'u an nafsiha, hadara tana karewa wa kanta abin da makirai suke turowa, domin Allah yana faɗin cewa lallai yudafi'u anil ladina amanu, Allah yana yi ba da kariya ma wa'inda suka yi imani ba tare da sai su sun nemi cewa za su kare kansu ba. Wannan dama haka Ubangiji yake cewa. Ja'alna Allahu min abidiha almustanidina laha. Allah ka sanya mu daga cikin bayin hadaranka wanda suke jingina da kai a kowane lokaci. Yace na ci gaba da wannan kawai din ila an marra burhatan min az-zamani, har wani lokaci ya wuce na zamani, wahum ala ma hum alaihi min al-inkari, mutane suna ta inkari, wazuri su kirkiri ƙarya, su ce ana halatta haram, ana halatta haram, ana haramta halal, ana shan giya, ana yin zina, ana yin kaza, ana yin kaza, wanda abubuwan da yanzu ake faɗi kenan. Amma a wannan lokacin sai su ce ana la ilaha illallah yayi yawa, ana salatu annabi yayi yawa, ana haukacewa da zikiri, ana yin kaza, ana yin kaza. Wa'innan maganganu dukkan mutane jahiltansa suka yi kuma ba su sani ba, kuma an ki a yi musu bayani. Wannan yana ci abin da yasa wasu suka shiga cikin tangarɗa, su ba su je makaranta ba, sun tsaya sun ɗauki jahilci a kwakwalwansu. Shi yasa yake cewa fasana hali an ajma'a shay'an, Allah ya mun baiwa ya ban dama yanzu zan tara wani abu min kalamin a'immatil ajilla, na maganganun jagorori masu haske, fi bayani mazahibil asfiya. Ba maganan faida ba, a hanyar sufanci gabaki ɗaya yanzu zan maka bayani, domin faida ta ɗauki sufanci gabaki ɗaya, to za a yi bayanin su. Fasta'antu billahi ta'ala wa sharatu fi ta'rif hadha alkitab al-maimun. Shi yasa na nemi taimakon Allah na fara bayani akan wannan mustamiddan min faidi hadarati Shamsuddin Maulana Tijani sahib al-maqam al-makin. Yace don ni ina mai neman madadi daga hadara na Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya mun izini in fara rubutu akan wannan. Neman izini wannan kuma ja'izi ne, kuma ya nema an bashi, shi yasa ya rubuta. Yace idan raddu alaihim raddun an Sheikh al-Katim Tijani, domin duk raddin da suke yi, kirkiran ƙaryan da ake yi, shi ake tsukarsa, ba ne suke suka ba, Shehu Tijjani ne. Shi kuma sukan duba rukunsa da kakansa ne suke sukarsa. Ni ko na yi ne dan in kare hadara na sharifai, hadara na janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idh huwa sahibuha wa mufiduha, domin shine mai kwaranya zuwa ga hadaran na faida, shi ya kwaranyo alal ashabi ga sahabbansa, biwasitati jaddihi, shi ma ba tasa bace, faida ta annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To wannan raddi da dukkanin abin da ke faruwa, kirkiran ƙaryan ya ce ana yi ne ga Shehu Tijjani radiyallahu anhu, kuma wannan ya tabbata mana ƙarairayi da aka yi suna nan burjik. Amma da ke ba muna magana ba ne a zatin Shehu Tijjani, ba muna magana ba ne a zatin Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Nan karatun da muke maudu'i ne, muna yi ne akan maudu'in faida da abin da faida ta tattaru da shi. Sarki zaki, ka saka mana murya ɗaya daga cikin wanda suke irin wannan sharrin. Wannan mutumin da ake ce masa Albani ya ƙunso guba mai ƙarfi wajen ya iya ƙirƙiran ƙarya, kuma duk abin da Shehu radiyallahu ya faɗa na sifofin mutane na wanda suke inkari, wanda zaka ga akwai aljahalu, akwai albaladatu, akwai alhasadu, akwai al'anadu, dukka ya tabbata, al'inadu duka ya tabbata akan wannan mutumi. Shi yasa za mu ji abin da yake faɗi don inkari ga Shehu Tijjani. Wannan yana da abin da ya samu ma muka ce wajibin mu za mu ɗauko wannan tafiyan, duk wanda layi ta biyo kansa ya zamo ya shigo hannunmu, shi ya shigo gidanmu, to za mu bi ta kansa insha Allah. Wannan mu ma za mu yi al'ada a waje, ba wanda zai tambaye mu me yasa. Shi yasa da sarki ya ce min akara kallah, nace ni ma akara kallah. Sarki, bismillah, saka mana shi mu ji me yake faɗa. A saka mana sarki, za mu ji me yake faɗi. Na'am.
Babu shakka ina sukan ɗariƙa, dan ɗariƙa ba musulunci ba ce. ‘Yan ɗariƙa ba musulmi ba ne. Ni ba ni na faɗa ba, Tijjani shi ya faɗa. Ku karanta littafin Ifadatul Ahmadiyya. Tijjani ya ce Amin Saba yana da wani almajiri ne mai suna Saba, ba Saba bread ba. Saba, kamar da Hausa ka ce sabo. Ya ce kai Saba ka amince da kyau, wani almajirin shi ne. Ya ce ana kunu minal musulmina. Ya ce kai sabo kana tsammanin mu musulmi ne? Ya ce wallahi ma shamin na ra'ihatar islam. Ya ce wallahi ko ƙanshin musulunci ba mu san sana ba. Tijjani ya faɗi wannan, ku karanta littafin Ifadatul Ahmadiyya. Sannan ku karanta Jawahirul Ma'ani. Tijjani yana da aƙida akan wahdatul wujud, cewa komai Allah ne. Har ma Tijjani ya ce inda komai ba Allah ba ne, yadda Allah yake da kishi akan shirka da ya rugurguje duniyar nan. Amma tunda har Allah ya kyala mutane suna bauta wa gumaka da komai, to dan Allah ya yarda gunki ma Allah ne na gaske, komai ma Allah ne.
In ba haka ba, yadda Allah ke da zafin kishi akan shirka, da ya rugurguje duniya. Sai Tijjani ya kawo ayar Qur'ani, sai ya ce ita ce dalilin shi da Allah yake cewa Annabi Musa, "Innani ana Allah la ilaha illa ana." Sai fassara ayar da son zuciyar shi cewa ni ne Allah, babu abin da ake bautawa sai ni. Wai ma'anar ayar, babu wani abu da ake bauta a duniyar nan sai da ya zama ni, illa ana huwa, sai da ya zama ni ne wannan abu. Dan haka sai zan komai Allah ne. Kaga wannan ai ba zagin yan dariƙa ne ba, inda yan dariƙa za su ji tsoron Allah. Ai a cikin littattafansu ne na ɗauko na faɗa. Ai ban ce a duba littafin Malam Gumi ba ko? Ai ban ce a duba littafin Albani ba ko? Ai cewa ne Jawahirul Ma'ani. Jawahirul Ma'ani ko ɗan ɗariƙa, in dai ɗan ɗariƙa ne ya san nasu ne. Ifadatul Ahmadiyya haka. To sa'an nan yan ɗariƙu aka ce, ai kaga jam'i ne ko? Najeriya kuma galibi ana bin ɗariƙa ne ta
To, 'yan TikTok, zance kenan.
Wato ku dubi wannan maganar. Magana da shi Albani ya zo ya faɗa. Wanda kullum yana ƙara magana, jahilcinsa yana ƙara bayyana. Kuma kasancewar bayi duniya wannan ba hujja ba ne. Dan yanzu zaka wani ya fara cewa ai yanzu ya mutu. A wannan mutuwarsa ba komai bace ba. Ya san zai mutu ya shuka wannan sharrin. Kuma shi bai da hankali ne a lokacin Shehu Tijjani na da rai ne? Sa'an almajiran Shehu Tijjani hawa na 100 ne ya zo yake sukan Shehu Tijjani da irin wannan?
Shai, karatun ka yana shiga sosai, amma mu yi haƙuri mu sassauta. Ya haƙuri. Karatun ka yana
Na'am sarki, na'am sarki. To a yi haƙuri da Allah, to allura ne ɗan minti 1. Abin da ke so in faɗa shine yanzu abin da nake so in tabbatar shine ai ya san Shehu Tijjani ba sa'an kakansa na 10 ba ne. Ba sa'an ubansa na 11 ba ne. Amma kaga saboda tsaurin ido, ka ji kalmomin da ya faffaɗa. A nan ku ji yadda yake cewa Tijjani, Tijjani, Tijjani ya ce kaza, Tijjani ya ce kaza. Na farko a nan ni da zan ce Albani, Albani, da dan san asalin sunansa in kama. Misali in ce Awwalu, ko a ce irin yadda wasu zaka ji an musu lakabi a ce Awwalu Ƙwaya. Misali in ce Awwalu Ƙwaya ya ce kaza. In ce Awwalu Ƙwaya Albanin Zaria ya ce kaza. Sai kaga wasu hankalinsu ya tashi. Me yasa an ce wa Albani Awwalu Ƙwaya? Asalin lakabinsa kenan. Sai ni na zo na faɗi asalin lakabinsa. To wannan asalin lakabinsa sai ya zama man baƙin jini. Meye ne na tozarta shi saboda me yasa ga lakabinsa? Amma shi ko yaya ne ka ji abin da yake ce mana, duk ɗan ɗariƙa kafiri ne. Duk ɗan ɗariƙa kafiri ne. Ya tsaya a wajen a matsayin yayi magana na jahilci. Amma sai ya ƙi, sai yayi abin da ya saba yi, shine ƙarya da jahilci. Buɗan bakinsa sai ke cewa wai a ɗauko littafi Ifadatul Ahmadiyya. Mutane su kiyayi wani abu ɗaya. Wannan karatun da muka ɗauko, muna so mu yi cin baki ma duk wani wanda ake ganin sa da gemu, wanda ya iya ƙarya, zai iya buɗe littafi ya ja baki ya ce wai a littafin yan ɗari ce kaza. Wallahi ba za mu bari ba. Idan mun ji mutum ya faɗa, sai mun fige gemunsa yadda ake fige gashin kaza. Dalili a nan wajen zaka gani shi da ya zo yana magana yana cewa wai littafin Ifadatul Ahmadiyya a nan ne Shehu Tijjani da kansa ya ce shi arne ne. Ku duba wannan maganar. A wannan maganar yanzu babu wani wanda zai adalci ya ce Albani mara kunya ne a cikin mabiyansa, ba wanda zai tashi ce kai makaryaci ne. Amma ku ji abin fa da ya faɗa, ya ce wai duk 'yan ɗariƙa arna ne. Kuma aka yi kabara Allahu akbar yanda ka san an karanta kul huwallahu ahad. Littafin kanta bai iya karanta sunan daidai ba. Yanda da ka san cewa akwai jahilci a abun, littafin kanta Al-Ifadatu Al-Ahmadiyya, sai a ce Al-Ifadatu Al-Ahmadiyya li muridi sa'adati al-abadiyya. Al-Ifadatu Al-Ahmadiyya li muridi sa'adati al-abadiyya. Mutumin da littafin bai iya faɗa sunanta daidai ba, ta yaya zai yi ja bakin a cikin littafin? Wannan abu na farko kenan. Littafin bai iya faɗin sunanta daidai ba. Kuma abin da zai baku mamaki shine, bayan bai iya faɗin sunan littafin daidai ba, karatun ma bai karanta daidai ba, fassaran kuma sai ya caccanza ya girki ƙarya. Da yawa ya kaji mutum ya ce maka akwai Jawahirul Ma'ani. Mutane sun yi haka ne don littafin yayi ƙaurin suna, duk sharrin da za su yi da kasafi sai su ce na Jawahirul Ma'ani. To yanzu dukkanin littattafan ɗaya bayan ɗaya za mu ɗauko muna bibiyar su ɗaya bayan ɗaya, kuma kowane littafi abin da ke ciki, baƙin da ka ja ita za mu ja.
Sannan za mu gaura kanka da na malamanka. Ba fa wai kawai dan kun ji mun ce za mu karanta littafi, za mu zo mu yi bayani akan faida, ba fa kawai dan zo in buɗe ido ina ta Shehu Tijjani ya ce, Shehu Ibrahim ya ce, kai kuma ka zo kana ce min a kana a zan zo da yanda Shehu Tijjani ya ce, annabi ya ce. Kai kuma da ka zo mini, ni kuma in zo maka da yanda malamin ka ya ce. Kai ba zan kawo maka in ce maka ga annabi ya ce ba, yanda malamin ka ya ce zan zo maka da shi. Nan abin da yake tabbata a nan, yan uwa, ku fahimce ni. Shin maganan da Albani ya faɗa akwai shi a cikin Al-Ifadatul Ahmadiyya? Lallai akwai magana wanda ba haka yake a cikin Al-Ifadatul Ahmadiyya ba. Abin da ya faɗa ƙarya yayi. Ga yanda zance yake a cikin Al-Ifadatul Ahmadiyya, kuma ga yanda bayani yake. Al-Ifadatul Ahmadiyya littafi ne wanda ba Shehu Tijjani ne ya rubuta ta ba. Ga ta nan. Ba Shehu Tijjani ba ne ya rubuta ta.
Wa ya rubuta?
Yawwari. Wanda ya rubuta ta ɗaya ne daga cikin almajirin almajiran Shehu Tijjani.
Okay. Na ɗari.
Muƙaddamin Tijjaniya ne, ɗan ɗariƙan Tijjaniya ne.
Okay.
Sannan kuma da ya rubuta littafin, ya rubuta littafin ba shi ya buga ba. Da aka zo aka ɗauki littafin aka je wasu suka buga, suka rubuta abin da suka ga dama. Ɗaya daga cikin almajiran almajiransa, lokacin da aka fara buga littafin, da ya zo sai ya gani, sai ya ɗauko littafin, sai ya je labirarinsa, sai ya ɗauka, sai ya duba, sai ya gani waye suka rubuta, sai ga wanda suka rubuta makiya ne masu inkarin Shehu Tijjani. Sannan kuma da suka rubuta ba su yi masa adalci suka kwafi abin da ke cikin littafin ba, sai suka rubuta wani abu daban. Sai suka je suka ɗauko asalin littafin da bugun hannunsa, suka ɗauko suka ce gashi yanda yake a littafin. To amma a wanda aka yi ƙaryan ma babu wannan maganan a ciki. Ita Al-Ifadatul Ahmadiyya, Sheikh Sukairat Al-Ayyashi ya rubuta littafi mai suna wanda ya Jinayatul Muntasib Al-Ani fi ma nasabahu bil kadhibi li Sheikh Tijani ko an Sheikh Tijani, wanda ya ɗauko abubuwa da duka wasu ne suka shishigar, wanda kuma shi littafin kanta da Albani yake cewa ya karanta, da ya biye littafin a muƙaddama ta farkon littafin, muƙaddimar wanda ya rubuta, ya yi ta hakikin littafin aka rubuta shi shine al'allama Sheikh Muhammad Al-Hafiz Al-Bishri At-Tijjani, wanda shi kansa sai da ya shigar da wannan bayanin, ya ce ga matsalar da ke faruwa, littafin an je an rubuta a kasuwa kamar yadda aka yi ƙarya na Asirul Akbari, wani wanda bai tsoron Allah ya je rubuta abin da ya ga dama, ya caccanza abin da ya ga dama, ya zo ya ce haka Shehu Ibrahim ya faɗa, aka ɗauko aka ce ina rubutun Shehu Ibrahim ɗin, ba gani ba. To haka aka fara yi ma Al-Ifadatul Ahmadiyya. Shi mai Al-Ifadatul Ahmadiyya, idan ka ɗauko shafi na 100, shafi na 74, za ka ji abin da yake faɗi. Shafi na 74, magana na 34 kuma again, za ka ga abin da yake faɗi. Amin saba. Bari in karanta abin da shi mai Ifadatul Ahmadiyya faɗa da abin da shi Albani ya faɗa a kan wannan ƙagen. Shi abin da shi Tijjani ce, amin saba, ya saba, kai saba, ka amince da abin da zan gaya maka, ka saurare ni ka ji ni. Shi kuma na Albani da ya zo sai wani izgili, saba ana nufin sabo, sabo da Hausa, har ya ma koma cewa amin saba, kai sabo ka ji. Dan Allah dan annabi, wani irin gangarancin gangarmin jahilci ne wannan? Wa ya gaya maka sabo da Larabci sunan shi saba? Saba shine sunansa sabo. Sabo fa lakabi ne na Hausawa. Idan mutum na da suna Muhammadu, da yawa shine ake masa lakabi da Muhammadu Sabo. Ko kuma wasu sukan yi lakabi ma wani suna, idan har aka sake samun irin wannan suna ya ce wane sabo, ma'ana a matsayin lakabi ne na cewa sabon ɗa da aka sake samu. Shi ko sabo a Larabci ma illa a ce masa jadid ko hadith, ba a ce masa swaba. Swaba kalmar kwata-kwata bata hau sabo ba. Kaga irin yadda suke jahilci su nuna mutane kuma sun gane yare. Nan wa ina sabo a littafin nan? Don Allah don annabi, ina sabo? Da ya tashi sai ya sake wani abu wanda malamai suke ce masa tahrifi ko kuma tashifi. Nan farko sai ce tahrifin da ya sai ce ana kunu muslimina, ana kunu muslimina, sai ya canza larabcin yanda Shehu Tijjani ya ce na kunu muslimina, saba mu fa musulmai ne, in ji Shehu Tijjani. Amma shi kuma da ya zo sai ya canza, sai ya ce a na kunu muslimina, kai saba kana tunanin mu musulmai ne?
A ka'idar Larabci, wannan tambayan jumlar da zai biyo bayan sa jumla ne, wato istifhami ne inkari, domin inkari wai Shehu Tijjani na cewa mu fa san ba musulmai ba ne, shi kuma Shehu Tijjani yana cewa nakunu muslimina, mu fa musulmai ne, in ji Shehu Tijjani. Abin da ya fara faɗa kenan. Sai da ka fahimci cewa hali ne ya zo masa, kuma za mu duro da wa'innan, za mu gangaro a hadisai da ayoyi, za mu karkaro maka duka irin wannan.
To alhamdulillah, alhamdulillah ‘yan uwa, kun dai je wannan karatu ya kasance ta bayyana ƙarairayin duk wani maƙaryaci wanda yake wa Shehu Ibrahim da faidar Shehu Ibrahim ƙarya da ɗariƙar Tijjaniya ga ƙarya. In Allah yadda za mu ci gaba da kawo muku wannan karatuttuka da warware duk wanda ya fito ko daga ina yake yin wata ƙarya a ce yake danganta wata ƙarya ga ɗariƙar Tijjaniya don ya ɓata ta, insha Allahu. Wanda Allah ya saka Sheikh Nasir Sheikh Ado Musa da alheri da wannan gudunmawa da yake bayarwa na wannan karatu. Shi ma mai girma Sarki Zaki, Allah ya saka masa da alheri da wannan ƙoƙari da yake. Za mu bar ku a nan insha Allahu, za mu ci kawo muku ci gaban wannan karatu sai mun haɗu a darasi a karatu na gaba insha Allahu. Sai Allah ya sada mu da alherinsa, amin. Sai an jima.